Alhaji Haidar dai da nake jin labarinsa, wannan shahararren ɗan kasuwa na garin nan?
Ƙwarai da gaske. To ki natsu, ki ji abin da zan gaya miki. Ke 'yar uwata ce ta jini. Cikin mu ɗaya. Na kawo ki ne ki ci arziki ki bar shi a inda yake. Daga yau kin zama matar Alhaji Haidar.
Ban gane ba. Aure za a ɗaura min da shi?
Tuni ma ai an ɗaura auren, amma na bogi.
To ta yaya hakan za ta faru?
Yanzu ko za ki ji yadda al'amarin zai kasance.
Amma fa Hajiya, kun san wannan aikin da kuka bani ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa tuwon girma miyansa nama. Yanayin aiki, yanayin farashinsa.
Aisha, ai da ganin kura kin san za ta ci mutum. Ko yanayin gidan nan, girman gidan nan kika kalla, kin san kuɗi ba matsala ba ne. Idan har za ki mana abin da muke so. Kuɗi ba matsala ki ba ne, abu shi ki gaya mata ba ne?
Wallahi babu abin da ban gaya mata ba. To amma ai gani ya kori ji, gashi ta gani a zahiri.
To ai babu matsala, tunda yanzu na tabbatar harkar ta yi ce, ni kuma zan ba ku mamaki.
Ai na san ba za ki ba mu kunya ba, saboda barewa ba ta gudu, ɗanta yayi rarrafe. Ai na san akwai jinin ƙawata a jikinki. Kuma ku a gidanku kun yi gadon hikima da basira don gidan aka zo.
Mariya, haka kika yi?
Me na yi kuma?
Kin ga, so nake kawai ki taimake ni dan Allah. Ta ya aka yi kika iya sarrafa mijinki ya koma haka? Yanzu na ga ke ce komai. Kujerarsa ta ofis kin ɗare ta.
Ai ni na fi ƙarfin boka kuma na fi ƙarfin malami. Kawai ina amfani ne da kissa irin tamu ta mata.
Ko da na ji, dan na san wannan shirin naki na zaune ne. To gaskiya yanzu ke ce jagora ta. Kin sani cewa mai gidana irin naki ne. Hausawa na cewa in dai kaga kare na shinshina takalmi so yake ɗauka. Gara ne matukan hanci dan an ce rigakafi ya fi magani. Wallahi zafin kishi na ya ninka naki so dubu. Idan har aka sake ko ya bari aka yi mani kishiya, da ni da ita kowa na gidan wallahi ya shiga uku.
To in dai kin zo neman fatawa, to ki dukar da kai kuma ki yadda ke almajira ce, ni kuma malamar ki ce.
Mai gida jigo shi a yanzu ke kullewa.
Alo? Yawwa! Audu! Yau sun zo? A'a, ba su na turo ba. Usaini lamba ɗaya za ka siyarwa, Usaini lamba ɗaya shi muka yi waya da shi. Za ka gan shi da shi wani ɗan uwansa Abdullahi Tarore. Eh, wani ɗan gajere ɗan ƙarami haka. Yawwa, su za ka siyarwa, su na ce su aka wa alƙawari. Eh, mun gama magana da shi. Yawwa, da yadda ake ciki sai ka kira ni. Dan shi ba zai kira ni ba, shi ka kira ni kai ɗin. To. A gonan nan aka samu kuɗin gonan nan, ai za a ɗan warware abun nan yanda Alhaji ya banni. A komai ɗin nan. Ai. Kai! Waye? Alhaji Usman. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. A'a. Sanan ku da zuwa. To.
Duda an shirya makirci bai ɗorewa.
Asabe.
Na'am.
Kin san inda na kawo ki kuwa?
A'a yaya, ban sani ba.
To nan gidan abokina ne, Alhaji Haidar.
Wannan aminin nawa.
To yaya, me zan yi a nan gida?
Kin manta abin da duk na kitsa miki a gida? Abin da duk na gaya miki, kin manta?
Yaya, ka gaya min, amma abun nan da kake son mu yi haramun ne yayi, amma idan ka ce min in yi, zan yi. A matsayinka na yayana, tamkar uba kake a.
Ke!
Lafiya?
Ba komai.
Oh to, na zata matsala ce ai wannan ihu. Shi kan ya dafa garje da ɗan ƙauye.
Dan ɗan ƙaramin alhaki ba za mu yi asara ba. Wannan ci gabanmu ne sosai.
To yaya, zan yi.
Ko ke fa, zo mu shiga ciki.
A'a. Wa alaikum salam. Barka dai, a'a. Lafiya ƙalau. Angulu ba kya jiwar banza. Irin wannan ziyara da sassafe haka?
Kin san ni bana sanya. A bari ya huce ai shi ke kawo rabon wani. Kuma dama Hausawa sun faɗa da zafi zafi akan daki ƙarfi. Kin ga ni na ƙagara a fara harkar nan da ni.
To aikin zo akan gaba. Dama akwai wata bazawara mai suna Atika, wacce mijinta ya mutu kuma ta yi gobara a gidanta 'ya'yanta suka ƙone. Alhaji ya tausaya mata matuƙa, amma sai aka neme ta aka rasa. Su ɗaya ya taɓa ganinta. Don haka yanzu ke ce ita, ta haka ne za ki iya shigowa cikin wannan harkan. A haka ne za ki koyi darasin da za ki ladabtar da naki mijin.
Da kyau ƙawata, shi yasa nake son ki saboda Allah ya baki basira. Ina da tabbaci ta wannan hanyar zan goge kuma zan samu ilimi mai yawa a wurinki. Yanzu yaushe ne za ki gabatar da ni wajen Alhaji?
Yau ɗin nan, ai daga yau ɗin kwangilarki za ta fara.
Wa zai kunce ɗaurin da ake kullawa? Wa zai gane sirrikan da ake ɓoyewa?
Ƙawata, da alama wannan yarinyar za ta ba mu dukkan abin da muke so. Sai dai ina 'yar da za a haɗa ta da ita.
Ai tuni na riga na gama da wannan matsala. Ke Aisha, ina fatan dai an zayyane miki komai kuma za ki kiyaye dokoki, ki bi umarnin abin da muka ce miki.
Hajiya kenan, zan ba ku mamaki. Ni ɗinan da ke gani, ƙwaƙwalwa ta kwamfuta ce. Ko dila sarkin wayo sai dai ya kalle ni. Sai dai matsala ta ɗaya ce, na kasance kamar tsohuwar mota. Akwai aiki amma akwai shan mai. Gaskiya farashin da aka gaya min ya yi min kaɗan.
Dama Hausawa na cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Ni tun yanzu kin fara bani mamaki. Kin ga 'yan mata, nan gidan teku ne na arziki. Sai dai ki nutso ki samu iya rabanki.
Ai hakan na duba, na ga ya kamata a yi min siffin girma.
Da kyau 'yan mata, yanzu kika daɗa tabbatar min da cewa ke abokiyar tafiya ce. To ki sani, kuɗi a wajena tamkar jiki da numfashi ne. Koyaushe ina tare da su, kuma ni kaina ban san adadin da na mallaka ba. Bare na iya yi wa wani rowan kuɗi. Ki dai kawai ki jajirce iyakar iyawarki.
Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura, duk inda za ta je ba damuwarsa ba ce.
Mugun hali ba kyawun hali magani ba haɗa ƙulli ba.
Mada mada.
Alhajin Allah.
Mada mada.
Alhajin Allah.
Ba ka wasa da aiki kuma ba ka wasa da lokaci.
Alhajin Allah, kuma bana wasa da girki ba.
Mada, wannan aikin da na kawo ma babba ne.
Alhaji, hakan shine ka'idar aiki, kuma shine ike nuna maka tabbacin cewar wannan kake sawa aiki professional ne.
Daga farko ina son ka tura a sato matar Dr. Faisal, likitan Alhaji Haidar. Sannan kuma ina son ka bani yaranka guda biyu wa'anda za su yi mana aikin tsaron Alhaji a cikin gidansa na tsawon wa'ansu kwanaki.
Wannan aikin naka babba ne. Don haka kawai ka bada naira miliyan 3.5.
Mada, na san da hakan, kuma na san ka san waye ni. Faɗa min harajin.
Miliyan 3.5 za ka bada.
Haɓa Mada, miliyan 3.5 ya yi yawa.
To ka yi da kanka mana. Eh? Za ka iya yi ba ma ganin ku sai irin wannan abin ya taso. In haka yanzu lokacin ya ne kawai, in za ka bayar ka ba, in ba haka ba kawai ka ware. Miliyan 3.5 shine kuɗin mu.
To na ji, na amince. Ai ba yau ake tare ba. Biyan buƙata ya fi togon buri.
Ah.
Madama da.
Eh, alhajin Allah.
Za ka ji na.
Godiya.
Madama da.
Eh. Eh, dama muna nan muna jin ku. Ya kamata ku dinga ba mu haƙƙinmu. Ba ya ciki. Mu ne a cikin baku a jewa. Allah ya ce an mana abin da ya dace da ni aiki na.
Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa ƙulli ba.
Hajiya, in ga gidajen nan suna da kyau. Shi isa nake son ki mallaki gidajen nan. Idan kika mallaki gidajen nan, duk shekara za su iya kawo miki naira miliyan 7 zuwa 8. Shi isa nake so ko advance ki fara basu.
To ai ka san dai yanzu waɗannan kuɗaɗen na banki so nake su yi landing tukunna.
Ai abin nan a hannunki yake. Ke kika san yadda za ki sa mijinki ya tura musu wannan code na sirri. Shi ne za su saka miki kuɗi.
Wannan mai sauƙi ne tamkar shan ruwa. Ni ce fa, kuma ka san zan iya.
Kamar yadda na san ƙwace koruba a hannun kuturu ba wahala za ta bayar ba, to haka na san za ki iya wannan aikin a ƙanƙanin lokaci. Salamu alaikum.
Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli ba.